Biyo bayan wani sanarwar da hukumar da ke kula da yanayi a ƙasar mu Najeriya suka fitar, a cewar su ana iya samun ambaliyar ruwa a wasu yankuna a ƙasar mu Najeriya, inda suka gargaɗi mazauna kusa da rafuffuka da su ƙaurace wa gidajen nasu. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin al'umma mabambanta game da hasashen wannan.
Sunana Alhaji Balarabe Umar. Wannan sanarwa abu ne mai kyau, saboda dama kusan kowane shekara ana cika ba a cika samun shekara 2 ba a samu ambaliyar ruwa ba. To kuma duk wanda ya gini a bakin gaba ai ya san dama akwai matsala. Ko ba ambaliya ba, irin ruwan da ake yin an samu babban ruwa dama yakan shiga gidaje da suke kwari. To saboda haka shawara na dai ga gwamnati ne gaskiya, gwamnati ta sa ido akan masu yin gini a jikin bakin ruwa, saboda duk wanda ya gini a gefen rafi to ya san wata rana zai fa iya tashi, ya san da sanin haka. Kuma su al'umma su kula, ba dole ne sai ka je bakin rafi ka je ka yi gini. Duk inda Allah ya huwa ya ce maka, ko da bayan gari ne, inda za ka iya sa 200 ka shiga moto ka shigo wurin sana'anka, shikenan kana cikin rufin asiri ko daga Rigacikun ne.
Sunana Alhaji Abubakar Sa'idu Isa. Da a ce gwamnati tana yasa, takan sa lokaci-lokaci tana yasan, saboda in ka duba River Kaduna za ka ga a lokacin, a shekarun baya, za ka ga a ruwan yana da zurfi, a yanzu ya ciko. Rashin sa hankalin gwamnati da a yashi, da a ce gwamnati tana yashewa, duk wannan ruwan ya zo, ko an sako ko an buɗe dam, in ya zo wucewa zai dinga yi.
Sunana Kabir Hassan Uba. Gaskiya ne, ba ƙarya ba ne magana ambaliyar ruwa da suka yi hasashe. Idan ruwan nan ya taho fa yana ta'adi. Ruwan nan yakan taho da daddare ne wani lokaci. To idan aka yi shi da nisa ya taho da daddare, kuna bacci zai zo ya ci mutane ya kashe su. Yanzu misali, na ga sati 2 da suka wuce a Lugbe a Abuja, ruwan na ya cika wurare har ya ɗau mota tana gungurawa an tafi da ita. To idan mutane ba sa jin magana irin wannan, ana yin hasashe ana cewa ku bari, to fa hallaka ne. Kuma duk wanda ya zauna ya hallaka kansa ne, ba shi da wata hujja da zai ce ba a sanar da shi ba.
Sunana Comrade Awal Tahir. Kaga an sanar da mutane, yanzu hukunci ya rage ga su mutanen da kuma hukuma. Mutane su ma kansu kyamun laili su tashi a wannan wurare, ita kuma hukuma ta shiga, wanda ya ƙi ji sai ta sa ƙarfinta na hukuma ta ceci rayuwarsa, domin rayuwarsa suna da alhaki wajen kare masa rayuwa. So wannan sanarwan yana da matuƙar mahimmanci wanda ya kamata tun kafin damuna ma ya sauka ne a ce ana da hangen hasashen yanayi na wuraren, ba sai ma an zo cikin damunan ba. Don yanzu ana magana a wannan satin ne ma za a samu wayannan ambaliyan. Ka kusan lokaci ya ƙure kafin a ce magidanta kowa ya tattara ina shi ina shi nemi wurin komawa. Gashi ana ruwan nan kullum, to ambaliyan za ta iya cin mutane.
To da farko dai gaskiya hasashen zai iya zama tabbas, saboda abu ne sananne, an sha yi ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. So an sha yin hasashe kuma abin ya tabbata, saboda ilimi ne mai zaman kansa, kuma wanda ilimi ba ƙarya ba ne, kowa ya san ilimi gaskiya ne. So yankunan da suke wannan gefe da irin ake samun ambaliya, ko jihohin da suke gefen da ake yawan samun ambaliya, to yana da kyau kowa ya ja jikinsa, ba sai abin ya zo ya faru ba kuma a fara tunanin ya za a yi a taimaka. So duk abu dama amfanin hasashen kafin abin ya faru ilimi ya tabbatar da shi, sai mutum ya ja jikin shi kar abin ya zo ya cutar da shi.
Sunana Faisal Gana. Maganan shawara ga wayanda suke zaune a gurin, ni ina tunanin akwai karin magana da aka ce wanda bai ji bari ba ya ji huhu. To wannan abu ne wanda yana faruwa kowane shekara. So ni a tunanina ba sai an faɗa musu ba, masu da kansu ya kamata su nemi guri tun kafin wannan abin da ake expecting ya zo ya faru. Masana suna sanarwa, mutane mun sani cewa da dama ba sa ji.
Da dama mutane ba sa ji wannan abin. Gidajen yada labarai da sauransu duka ana sanarwa, amma mutane ba sa ɗaukan abin da mahimmanci, sai abin ya faru, wasu su rasa rayuka, wasu su rasa gidaje, kaddarori, a zo kuma ana neman taimako, ana gashi gashi. So to ni a tunanina tashin shine mafita.
To da fatan waɗanda gidajensu ke kusa da waɗannan rafuffuka za su ƙauracewa gidajen nasu domin gudun fadawa asaran dukiyoyi ko asarar rayuka. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye.